Magana akwai wani bawan Allah wancan karan ya kama sunan 'yan Kwankwasiya kai tsaye, da na zo na bashi amsa daidai gwargwado, duk da dai shafawa aka yi, na kama sunansa, amma ya ƙara karatu na biyu bai kama suna ba. Da farko dai ya yi shagubancewar ayar da na ja na fassara akan haramcin mutum ya dinga zuwa yana shiga gidan matar aure ko da ku da yaddan mijinta ya zauna su hira. Allah maɗaukakin sarki bai yarda da wannan ba, ya ce wannan fassara da na yi fassarar Kala Kato ce. To ina sannan kuma bayan ya faɗi wannan magana, yau yau ɗin nan da safe sai na ga sabon karatu ya fito yana ƙara jaddadawa su ba za su yarda da siyasar rashin tarbiyya ba, ba za su yarda da siyasar rashin ɗa'a ba, kuma suna kira ga mutane waɗanda yake suna saɓani da iyayensu akan tafiyar siyasa, ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtillahi fi sukhtil walidain. To saboda haka wannan gaskiya ne, hadisi ne mai kyau ya kawo shi, amma duk da bai kama suna ba, amma za a iya cewa Kukan Kurciya jawabi ne kamar yadda ya faɗa a wata maganarsa, kuma habaicin kura bai taɓa wuce mai akuya ba. To ina so na gaya masa ya sani da farko dai wannan aya da na karanta a wancan karan da na zauna ba tafsirin Kala Kato ne ba, shine ya tafsirin Kala Kato, domin da ya tashi ya karantawa yaran da suke kewaye da shi waɗanda ya yi imani ba gane abin da ake yi suke ba, domin da suna ganewa su za su ci gyaransa. Ya ce rashin haramcin shigar mutum gidan matar da ba tasa ba sai idan babu izini. Na ce masa ba haka ayar ta ce ba. Me ma dalilin sauka ayar dan ya tabbatar cewa ba karatun Kala Kato ne ba Malam Amiru. Abin da yasa na gaya maka haka, ayar ta ce, zan maimaita, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu. Ca akai ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kar ku shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai an muku izini ya zuwa cin abinci. Ita kuma dokar ta ce shi kansa abincin idan bai dahu ba kar ku shiga cikin gidan ku zauna wai sai an gama dafawa. Ayar ba haka ta ce ba, ku bari sai abinci ya dahu yanda wannan cin abincin ne kawai ya kai ku. Idan kun gama cin abincin kuma kowa ya tafi harkokinsa, fa idza da'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadis, ka a zauna ai ta hira. Haka ayar ta faɗa. To kuma ya ce wannan tafsiri na Kala Kato ne, to bari na gaya masa wannan aya mai dalilin saukarta. Ta sauka ne a lokacin da manzon Allah ya auri Nana Zainab bintu Jahshin. Rana ta tare yau, washe gari manzon Allah ya yi walima ya kira sahabbansa, aka zauna aka ci. Bayan an ci abinci an tashi, wasu daga ciki suka tashi suka fita. A yadda ruwayar ta zo, mutum uku daga ciki suka zauna suka yi ta hira har manzon Allah ya kosa, amma ya kasa yi musu magana. Shi yasa wannan ayar ta sauka. Kuma ayar tun daga wannan ranar da ta sauka ya kawo hadisai cewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai sun shiga gidan manzon Allah har suka tattauna da Sayyidatuna Aisha, suka yi maganganu da yawa. Ashe wai manzon Allah yana cikin gidan. Bayan sun fita ya je ya same su ya ce musu kai, daga cikin abin da suka tattauna sahabban nan sun ce wani ya ce to tun sun ce da matan annabi ya annabi yake ibadarsa, suka ce kwana yake sallah, sannan kuma in yi azumi yau duk rana kaza ya azumi, sannan ya kaza irin dai ibadu. Sai suka ce to in har manzon Allah da aka gafarta masa zai yi irin wannan ibadar, to ni daga yau kullum ma azumi zan yi. Ɗaya daga cikin wannan sahabbai masu girma ya ce shi kuma ba zai yi aure ba ma, ba shi ba mata, saboda dai a zatansa ya ƙara kusanci da Allah da yin hakan. Wani kuma ya ce shi kuma zai taraya dare, duk daren duniya sallah zai yi. Manzo Allah ya same su sai ya ce musu a'a, ni ina yin azumi wata ran kuma ba na yin azumi, kuma ina sallatar dare kuma ina hutawa a wani lokacin. Sannan kuma ya ce ina yin aure. Shine dai wannan hadisin na famar ragiba an sunnati falaysa minni. To abin da nake so na gaya masa, wannan hadisin na cewar sahabban annabi sun shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun shiga ne kafin ayan nan ta sauka ta ce ya ayyuhan lazina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza da'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith inna zalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq fa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihim wama kana lakum an tu'zu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna zalikum kana indallahi azima. Dalilin saukar ayar akwai dalilai da yawa. Na farko akwai waccan walima da aka yi ranar da Sayyidatuna bintu Zainab bintu Jahshin ta tare da kwana ɗaya. Sannan kuma wannan zaman da waɗannan sahabbai suka yi bayan an gama walima ita ta jawo saukar ayar. A cikin ayar inda Allah yake cewa wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada.
An samu wani daga cikin munafukai, ka san manzon Allah ma ya zauna da munafukai. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Ummu Salma, ɗaya ce daga cikin matan sahabbansa da ya rasu, sai ya tafi yana cewa yanzu shikenan annabi sai ya dinga bin matan sahabbansa in sun mutu yana aurewa, to bari shi ma zai mutu, duk matansa za mu bi su mu aure. Sai Allah ya ce wa ma kana lakum an tuzu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Saboda haka shi wannan malami ya sani shine yayi wa ayan nan fassarar Kala Kato, domin me? Fassarar nan yanda take haka take. Hadisin sahabbai sun shiga gidan manzon Allah, sun shiga ne kafin saukar wannan ayar. Na ɗaya kina, tsaya ka ji, tsaya ka ji, gashi na gyara masa, na gaya masa da ya ce ai sahabbai sun shiga sun tattauna da matan annabi, sun shiga ne kafin saukar ayar.
Baka ji wani kuskure da zaka gyara a cikin abubuwan da ya faɗa ba?
Da ayar ta zo kuma ta yi wannan hanin ba su ƙara shiga ba in ba annabi ne ya musu izini ba, kuma in ya musu izinin ba wajen matansa suke zuwa ba, wajen cin abinci suke zuwa. Kamar kai ne kana da gidanka, kana da falo, kace da abokanka su shigo har su ci abinci su watse, ba za su ga matanka ba. Shi yasa aka ce wa ma kana lakum an kafin nan sai aka ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. A ciki malam ya kuma yin fassarar Kala Kato, domin da ya ce idan za ku tambayi matan annabi kaya in sun sa hijabi ku je ku tambaye su. A bisa wannan ayan ne ma ya ce an wa mata izini idan sun sa hijabi su shiga kasuwa. Ina zaton malam wannan shine ainihin abin da ake kira da fassarar Kala Kato, domin me? Wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Wannan kalmar ta alwara ai larabci ce, me take nufi? Tana da ma'anoni da yawa. A lugha in aka ce alwara tana nufin asitru, sannan tana zuwa da ma'anoni daban-daban. Idan malam bai gane asitru take nufi ba, wannan hijabin da mata suke sawa na yanzu take nufi ba, mu koma cikin larabci. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, Bismillahir rahmanir rahim, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Qala ya wailata a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurabi fa uwariya sawata akhi fa asbaha minan nadimin. Kissar ƴaƴan Annabi Adam Qabilu da Habil, lokacin da Qabilu ya kashe Habil ya rasa ya zai da gangar jikinsa, sai Allah ya aiko da hankaka yana bincike a cikin ƙasa, yana rami, yana tilawa hankaka ɗan uwansa ƙasa, sai